Akwai wasu manyan jami'o'i guda uku a duniya waɗanda suka zama sanannu wajen haifar da shahararrun masu kuɗi. Waɗannan jami'o'i suna da ƙwarewa wajen koyar da ilimi a fannonin kasuwanci, fasaha, ƙere-ƙere, wanda ya sa ɗalibansu ke zama manyan shugabanni a duniya. A cikin jerin jami'o'in akwai Jami'ar Pennsylvania. Wannan jami'a, wadda aka fi sani da Wharton School of Business, ita ce kan gaba wajen haifar da manyan masu kuɗi a duniya. Daga cikin waɗanda suka yi karatu a nan akwai Elon Musk, Warren Buffett da Donald Trump. Wharton School tana jan hankalin ɗalibai masu sha'awar kasuwanci da ƙere-ƙere saboda irin ingantaccen horo da take basu. Wannan jami'ar tana da tsari mai zurfi na koyar da dabarun kasuwanci wanda ke ba ɗalibai damar samun ƙwarewa wajen fuskantar duniya da gina kamfanoni masu tasiri. Na biyu a cikin jerin jami'o'in akwai Stanford University. Stanford tana da babban tasiri a Silicon Valley, cibiyar fasaha ta duniya. Daga cikin ɗalibanta akwai Larry Page da Sergey Brin, waɗanda suka ƙirƙiri Google. Stanford tana da ƙwarewa sosai a ɓangaren fasaha da ƙere-ƙere, wanda ke baiwa ɗalibanta damar samar da sabbin fasahohi. Wannan jami'ar tana ba ɗalibai damar samun horo a fannin fasahar zamani, inda suke samun gogewa a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire da fasahar duniya. Na uku a cikin jerin jami'o'in akwai Jami'ar Harvard. Harvard tana da tarihin samar da shahararrun mutane a duniya. Daga cikinsu akwai Bill Gates da Mark Zuckerberg mai Facebook. Harvard ta baiwa ɗalibai damar hulɗa da manyan kamfanoni da kasuwanni na duniya, wanda ke ba su damar samun kyakkyawar alaƙa da gogewa. Harvard Business School ta yi fice wajen horar da shugabanni da masu zuba jari a fannin tattalin arziki, ta yadda ɗalibanta ke zama manyan shugabanni masu tasiri a duniya. Manyan jami'o'i irin su Wharton, Stanford, Harvard da University of Pennsylvania na da muhimmiyar rawa da take takawa wurin gina manyan shugabanni da masu kuɗi ta hanyar koyar da su ilimi mai zurfi da kuma baiwa ɗalibai damar hulɗa da abokan hulɗar kasuwanci. Wannan haɗin gwiwa yana taimaka musu wajen samun damar ci gaba da bunƙasa a fagen kasuwanci da fasaha.